Suke horo wuta, Allah ya ba mu sarki shi ma wanda yake courageous. Duk da wannan mai martaba, Allah ya taimaki sarki a sunan ne, dan mai suna irin naka ya fi yin tasiri lokacin rikici. Your Highness, ni kaina da na gaji irin sunanka, idan aka yi sati ba dan wani rikici da zan shiga ciki, sai in ji ni ban farko.
Abin da yasa na tura maka mai magana a kai, girma ne yake ƙara faɗuwa.
Ban gane ba.
Sunusi dan uwa Sunusi mai magana da yan gwamna, an kaje gaban babba mai sunan rikici, mai sunan tashin hankali, ku ko san haka yake, daman jininsa na tashin hankali ne kuka ɗauko shi kuke so kuma ku zauna lafiya. Ashe kuna sani, ashe kaga saƙon gwamna ya faɗa ko Kabiru ya
Ni ai ka san yayana ne Sunusin, yi isa bana tare da kai.
To ni kane na ne ya tabbatar da mutanen jihar Kano cewa sarkin nan fa daman shi ba mutum da yake son zama, daman jininsa ba na zaman lafiya bane. To ai ga nan sun haɗu da Amina Ado kuma.
Amina amintaccen Allah.
Eh, sarkin dawaki mai tuta kuma yana nan da nasa gariyan a tsaye ko.
Wato kai mamakin furcin da ya fito ne?
To ai ne mamaki har da aka yi tafi. Ka je gaban sarki, garin tuma sarki irin wannan kalma mai muni kuma ai tafi ai dari kai. Kano, Kano garin kowa, ka san a Kano ne. Dan adam zai kallaci dan adam ya ce shegewa ne. Sai ya farin ciki ai dariya tafa.
Eh, ko sai rabi.
Eh, shege ya haɗu da shege kenan.
Wato akwai dai buƙatar gyaran harshe a nan.
A'a, ni ina ganin girman maganar bata kamata a faɗa ta a gaban shi mai sunan sarki ba.
Garba Kore ya ce ya yi mamakin jin kalaman daraktan yaɗa labaran gwamna Abba kan yadda yake kirari da kalmar rigima a matsayin abin burgewa, ce kai co hakika dankalin Hausa ya gana Turai a wannan tsari. Ko da yake dai ya fara da mai da raddi ga ƙungiyar lauyoyin Najeriya kan maganar gwamnan jihar Rivers, wanda yake cewa babu shakka sai dai su haƙuri, hadari ya riga ya saukar da ruwan alheri a wancan jiha.
Kabiru, ba mu ne na farko ba, sai koma su faro ta baya. Obasanjo yana nan da ransa bai mutu ba, su kai shi su ci tararsa ko su hukunta shi akan laifin da ya yi wanda Tinubu ya irinsa yanzu.
Amayya.
Ai gwamnatin tarayya daban take, gwamnatin jiha daban take ko? Kuma shi constitution shi ne yake haifar doka ai ko?
Amma wani ya ce fa a kwana-kwanan nan yake kalubalantar kafa gwamnatin soja a ƙasar Nijar, don me yanzu zai ɗauko soja ya kai musu ko bayan mulkin demokaradiyya ake?
Ai ba gwamnatin soja ya kai ba.
Eh, ai tsohon soja aka kai.
Ko tsohon soja aka kai ko sabon soja aka kai, lokacin mulki da siyasa da abin da ya kamata, in mutum ya ce ya sauka daga kan matsayinsa na soja ko ɗan sanda, ya koma political mu a gurin mu, kowa shi a Najeriya.
'Yan siyasa irin su Atiku sun ce ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada kawai, maimakon a yi ƙoƙari a warware matsalolin kuma sai aka yi kama karya.
Shi yunkuri na gyara akan shugaba in zai yi kawai ya yi dan Allah, ba buƙatar wani ya yabe shi ko wani ya ce bai kyauta ba. Ka gane wannan, Kabiru? Abin da Tinubu gani ga wani ya shi wani tsoron Allah. Shekara nawa muka yi ko wata nawa muka yi muna jan hankalin gwamnatin Kano mu zauna lafiya. Duk abin da ban faɗa ba da wanda ya kamata in faɗa da wanda bai kamata in faɗa ba, na faɗa don mu haɗa kai a Kano mu zauna lafiya. Wannan abin da ya faru a Rivers, zaman lafiya ne ya kashi ko rashin zaman lafiya ne ya kawo shi?
Rashin zaman lafiya ne.
To kuma ai jaki in ya saki tusa ta fita, zancen ka ce ta dawo ba shine abin kallo ba, yayi abarsa ya sake ta. Duk abin da zaka yi kai. Kan ai shi shugaban kasa ya ja kunne kafin yayi wannan, ya tara su yayi musu sulhu. Duk abin da ya kamata yayi yayi. Kuma gurin nan guri ne da ake haƙo ɗanyen mai, guri ne da yake buƙatar tsaro ingantacce, Kabiru. Mu Duk abin da Tinubu ya zo ya yi a Najeriya na gyara muna fahimtar sa, mu yan arewa daban muke, mu muna fahimtar sa.
Ina jin ka.
Wanda yake ganin zafin kaya ya dame shi, kullum yana korafi Tinubu ya kada shi, to da wannan korafin zai mutu. Ai kan Tinubu ya kada kai, wani ya kada kai a baya. Ko Tinubu ne ya fara kada kai?
Wai me yasa ba aiki da demokaradiyya wajen warware matsalar ba?
Ai demokuraɗiyya kenan, in aka ce ka bari ka ki bari, a nuna maka doka da oda, shine demokuraɗiyya. Ita demokuraɗiyya ya bar ƙasa ta lalace saboda demokuraɗiyya? Ka bari wannan gwamnan Rivers yana da ruwa da tsaki, ba Obasanjo ne ya zuga shi ba?
To.
Kuma ai ba shi kaɗai ke zuga a Najeriya ba, ai yana zuga jihohi da yawa cewa ku fito kar ku yadda gwamnatin ku ce kuna da yanci, kai ne gwamna. Yanzu ai ya kai shi ya baro shi, ya mai da shi. Wata 6 ma in ta cika muka ga ba daidai bane abin, sai mu ƙara wata 6.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi haka za a yi ta yi, in ba haka ba mutane ba za su dinga ganin girman gwamnatin tarayya ba.
To kuma 'yan Najeriya da yawa sun ce ba su gamsu da tsarin shugabancin naku ba fa.
Kuma kar su gamsu da shi, duk wanda bai gamsu ba ya je kar ya gamsu da shi. Mu masu nunarwa ne da faɗakarwa da koyarwa. Bari in gaya ma wani abu, Kabiru. Duk gwamnatin da ta karya dokar kotu ta fi kowace gwamnati illa a Najeriya. Gwamnonin nan dokunan kotu suke karyawa. Kotu karya ce.
Mutumin nan kuka ce a sauke ciyamomi, ya ce ya sauke, ya sa ranar zaɓe. Kuka ce ya ƙara kai kasafi majalisa, ya ƙara ɗauka ya kai, me ya laifinsa?
Ba shi sa muke jan hankali a ko'ina a zauna lafiya ba? Tinubu tun da ya hau kan gwamnati zai yake cewa a zauna lafiya a ko'ina. Kaga Kabiru, mu wuce wannan gurin, an gama da wannan.
To ministan tsaron Najeriya da Bello ya karɓi bakuncin jami'an kamfanin Norinco don ƙarfafa aika da haɗin gwiwa.
Minista Matawalle, saurara Kabiru.
Shi wannan kamfani kamfani ne na 'yan ƙasar China.
Matawalle Abin da yake faruwa, Kabiru, ya mutane Najeriya dalla dalla.
Masu kera kayan tsaro. To.
A yunkurin Minista Matawalle da Minista Badaru.
Da shugaban ƙasarsu.
Ministan tsaro da shugaban ƙasa Tinubu, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Da shugaban sojoji na Najeriya da shugaban DSS na Najeriya, Kabiru. Sun ƙudiri niyyar tabbatar da kayan yaƙi a ƙasa da kuma inganta tsaro. Wannan ce ta sa a wancan satin ai mun yi program da ni da kai akan yaba musu, Minista Matawalle ya ziyarci wata wani kamfani daga wata ƙasa ko? Har nake gaya maka ya zo ya buɗe fagen turanci, su kansu turawa kunnuwansu suna rawa. Aka gama suka sara Matawalle suka ce "Well done, Matawalle." An yi haka ai ko, Kabiru?
Sosai ma kuwa.
To yanzu wata wannan ma daga China suke, ai sun gwada sun ji mai ƙarfi, kaman ka je sayan tukunya ne, Kabiru.
To.
Minista Matawalle yana kwankwasawa ne ya ji wacce ƙasa ce za ta zo mana da ingantacce kira, koya wa mutanen mu kira, kiran makamai, kiran abubuwa na kwatar kai da kare kai da kare ƙasa da kare ƙasa da inganta ƙasa da inganta tsaro a Najeriya. Wannan ce ta sa mai girma Minista Matawalle a madadin shugaban ƙasar Najeriya ya gana da wannan kamfani daga China, wadda gashi nan na tura maka karanta. Ya zo ya gana da wannan kamfani kuma an tattauna yarjejeniya ta musamman akan yadda za a zo a inganta kera makamai a nan gida Najeriya, Kabiru.
To ala sa dai farautar ta riba, domin an daɗe ana ganin hadarin da babu ruwa.
To ai mu da muke abun mu ai muke muna gaya mutane in an fara mu faɗa, in za a fara mu faɗa, in aka gama ma mu faɗa ko?
To da kake wannan al'amari na ga ka turo min jawabin daraktan yaɗa labaran gwamna Abba. Me ya faru kuma?
Wata ziyara ya kai wa Sunusi Lamido Sunusi. Sai yake gaya masa wata kalma, ya zagi sarkin, sarkin ko ya fahimta ko bai fahimta ba ban gane ba.
To fa.
Ya ce ai mai suna irin ka ai bai cika zama lafiya ba.
To.
Waye ni ma nan da ka ganni na gaji sunan ka, ni ma yawanci bana sati kalau.
A'a.
Waye in ban hautsina an hautsina da ni ba bana jin daɗi, kaman wiwi ne da ɗan wiwi.
Ban gane ba.
Eh to ai gyara zancen nake, ina inganta masa kalmar ne, ko baka gane ba ne?
To me kuma da wiwi ana maganar zancen cewa an ba hautsina ba.
Allah bai hana misali ba, ba za ka hana ni misali ba.
To Alhaji Garba.
Allah bai hana misali ba. Kabiru, ka bani na yi misali na.
To ina jin ka na baba.
Sarki ya dan janye amma walinsa ya dariya, ko in ce Sunusi Lamido Sunusi kan ya zama sarki. To aka yi abin da aka yi, to wannan kalma ya kamata a sassauta harshe.
To fa.
Ada asali ma sai ya ce a matsayinka na sarki sarauta haka take, ba a yin ta a sauƙi. In baka ji mashi ta nan ba to zaka ji mashi ta nan. To da haka ya faɗa ma ya huta, kowanne sarki yana fuskantar na ba ma yaƙi suka yi.
Mu aje wannan magana, magana za ya karamar hukumar Bichi.
Mu je garin Bichi.
Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa da ƙasa.
Mu je garin Mumuni.
Da ke jami'ar UTM Malaysia sun yaba ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Gaske.
Kan kishin ilimi, hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Malam Umar Bello ya sa hannu, kamar yadda da tajar mai aiko mana.
Gaske, Kabiru.
Na ce to ya ka kalli wannan tsari?
Abba Bichi, Abba, mala'iku suna yabanka, mutane suna yabanka.
Kuma?
Alƙawarin Allah ne ya ce duk abin da mutane suke faɗa a kanka na alkhairi haka mala'iku suke faɗa.
Ya aka ka gano haka, Alhaji Garba?
Ni dai na san kullum alkhairi yake faɗa akan Abba Bichi. Wannan ƙasa, a ƙasar nan aka bashi wannan takardar?
A'a.
Mu muka gayyato su?
A'a.
Ai Allah ne ya ce kun fa yakunu. Yadda mutane suke yabansa haka mala'iku suke yabansa, Kabiru. Ka shaida, Kabiru, duk ɗan adam ɗin da mutane suka ce alhamdulillahi rabbil alamina, wani yaro haihuwa ka tai mana rana, to mala'ikun rahama haka suke faɗa akan wannan ɗan adam ɗin, mutukan musulmi ne. Bayan Allah, bayan Allah na Allah, Abba ɗan mutanen Bichi.
Wato yana ƙoƙari.
Abba ka ɗara gihiri ratsamiya.
Kai Alhaji Garba.
Abba a soka ko dan dole, a ka kuma a gama asara, Abba.
Ha, yau wani sabon kirari aka zo da shi.
A ƙwarai kuwa, Abba ɗan gidan Alhaji Kabiru, Allah ji ga Alhaji Kabiru.
Ko dai ka karɓi wani tsari mai nauyi ne, Alhaji Garba?
An ban karɓa ma al'umma sun karɓa, ni ma kuma da nawa. Ai aljanna ce mai yawan masoya, Kabiru.
Shi bai da abokin gaba.
Ina yake in ba mahaukaci ba?
A kai Alhaji Garba.
Ai mutum uku ne suke gaba da Abba Bichi.
Dawa dawa?
Mai jirgin hasada.
To.
Mahaukaci.
Ta.
Mai bakin iyaye, Kabiru.
Kai Alhaji Garba.
Kadai ne muke Abba Bichi waɗannan, bayan su ka nemo min wani.
A siyasa kuma eh.
Ƙwarai kuwa, to ai mu ba so muke ma a ce idin ba.
Wato abin ya burge ka da ka ji an ce ga lambar karamawa daga ƙasa.
Ai tukunna ma fara kawa suka yi daga wajen. Kabiru, ka ce ɗaya.
Ɗaya.
Eh to shauran suna gaba, Kabiru, zaka gansu daga nan zuwa 1000.
Sau mun taɓa dai wannan.
Da ikon Allah, Kabiru, Abba ɗan gidan Kabiru Bichi.
To Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana, Alhaji Garba.
Ai da za a yi wa koma munna a duniya ba wanda za a yi wa irin yan Bichi.
Eh.
Ai Bichi kun yi sa'a da.
Sun fi kowa dace.
Ai ran na wannan ɗa zai mutu zan ga inda kuka zai ƙare. Ai ran na abai mutu, Kabiru, ka ce na faɗa ma wannan.
Eh.
Duk matar da ta yadda zani a ɗauka a ɗaura mata.
Kawai.
Eh, babu Abba ya mutu.
Eh.
Abba dan mutanen Bichi, rufin asirin Bichi, Abba.
Wato an sanya tarko don kama shirwa, amma an yi nasara an kama giwa.
Abba dan mutanen Bichi, Abba suturan mutanen Bichi, Abba rufin asirin Kanawa.
An yi shinge an huta jira.
Abba dole kan wannan ki ƙwarai ku, Kabiru.
Wai dan Allah ina aka samu wannan dabara?
Wallahi baiwa ce daga Allah, ai halitta ce. Ai yawanci tun daga nema ake samu.
Ina labarin Baba Ganduje?
Baba na gwagwa, ikon Allah, ana can ana dawa bi, Kabiru.
Ana ƙasa mai tsarki.
Eh, ana garin maka da shi da yaya. Kaga duk wannan abin da yake gina masallaci, ya gina makaranta, Kabiru.
Na'am.
Ya tubar da maguza, Kabiru, ya ba mu kuɗi, ya ba mu shinkafa, ya ba mu kayan azumi. Kabiru ya ɗebi jama'a ya tafi umara, amma yana can gindin Ka'aba yana kuka yana Allah kai mun gafara.
Ni dai ya manta da ni a cikin lissafi, kuma laifinka ne.
Kabiru, ka tsaya mu inganta tuba.
To.
Yana gindin Ka'aba yana kuka yana Allah kai mana gafara da mu da jama'ar Annabi Muhammadu gaba.
A yanzu haka?
A yanzu ɗin nan ina Najeriya, Allah ka ba mu zama lafiya.
An ce dama masu kuɗi sun tafi da lada.
Ayi ce Allah ka shirya mana fulanin daji.
Allah sarki.
Eh, wani ma yana kusa da shi da imin waya yake gaya mai, yake cewa wai baba da kake ta addu'a fulanin dajin nan kai ka bata su.
Allah sarki.
Yace ƙyale ni, ban da rawu ne, ban da rawu ne.
Bandara fulbe.
Eh, ban da rawu kulbe, ƙyale ni.
Eh, ala hukuma sa'a, ala hukuma sa'a, hadda bi jango sai Allah da mi daɗi da mi sauri.
Ka san kullum ina gaya maka duk mai kalmar shahada naka ne, Kabiru, nawa ne.
Gaskiya ne.
Eh, to shi Ganduje yana kallon fulanin nan sun iya kalmar shahada.
Allah sarki, kadimul Islam wal Islamiyya.
Da makarantu aka gina musu tun farko da ba su kai wannan matsayin ba.
Gaskiya.
Eh, yace a duk nan aka samu dama a gina makarantu a daji.
Na babu mai abin mamaki, da me zaka rufe cikin sakanni kaɗan?
To Kabiru, muna godiya, kayan abinci dai har yanzu ƙasa yake ba sama ba.
Ai babban bankin ƙasa ma ya ce wallahi wannan sau mun taɓa ne, nan da wata 6 za a ga abin da zai faru.
Babban bankin Najeriya ya ce a manta da kuɗin dala a yanzu, duk mai ya taya maza ya sayar. Ya ce dala yanzu ta sunkuyo.
To fa.
Ya ce tattalin arzikin Najeriya ya fi rabi yanzu a kan da.
Da sani za a ji daɗi.
Eh, ai Fulani ba a daji kawai suka yi mana barna ba, Kabiru, a tarayya ma sun mana.